Wai me yasa yan biɗa suka fi amfani da tafsirin Jalalaini? A'a, wato gaskiyar lamari tarihi ne. Shi Imamu Suyuti da ya gama rubuta wannan littafin, sai ya ɗauko shi, sai ya taho da shi ya yawon duniya, har nan ƙasar ya shigo. Ya zo ya zauna a Kano, ya zauna a Katsina, in ba na manta ba har da garin Haɗe Jama. Ya je ya zauna ya karantar. To a lokacin nan suwaye suka san tafsirin? Waɗanda suka san tafsirin ƙillatun qalila, ‘'yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. To da ya zauna sai ta karantar da tafsirin Jallalai da ɗin, sai zama kun ga abin zai samu karɓuwa, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya rubuta Raddul Azhan ya karantar da abin shi. Yanzu ga duk ahlus sunna su kuma in kace me yasa suke tafsirin Raddul Azhan, malamin su ya rubuta ya karantar da su. To su kuma wannan a yanayin ƙasar gaba ɗaya, Suyuɗi da ya karantar shine ya bar ƙasar har ya abin nan. In ba na manta ba, ina tsammanin har masallaci yana da shi a Katsina ƙwarai da gaske. To wannan dai shine gaskiya saboda Allah, ba wai don wani abu ba ne.